Yawan su ma sun zo mun mai da su gidajen iyayensu. Wasu ma wallahi zaman da suke zama ne na talauci, domin ba su samun ma abin da ya kamata su ci su koshi a wannan ainihin zaman da suke yi. So a ƙarƙashin wannan ne muka sa masu ita wannan dokar, kuma muke bibitar wuraren da suke zaman kansu wurin maida su gidan iyayensu. Wasu ma idan suka samu miji muna jagorantar ainihin aurar da su, domin wasu za ga a cikin zaman nasu suna da mai son su.
To malam, a kunshin dokar taku inda kuke magana akan mata masu zaman kansu, kun ce karuwanci kowane nau'i. Ko za ka yi mana bayani a kan me hakan yake nufi?
To mun ce karuwanci kowane nau'i saboda akwai mata masu zaman kansu waɗanda sun je sun kama gidaje, suna zaune su a gidajensu wanda suka kama suna haya kuma a cikin unguwanni. Akwai mata kuma masu zaman kansu waɗanda sun je sun zauna a hotels, sun kama wuraren zama, a can suke zuwa suna wannan mummunar sana'ar tasu. Akwai mata masu zaman kansu waɗanda suna gidan iyayensu amma kuma cin gashin kansu suke yi. To kin ga ɗabi'ar Malam Bahaushe ma bata yarda da caca ba, sannan kuma addinin mu na Musulunci bai yarda da caca ba. Sannan jigon abin da caca take haifarwa shine talauci. Tana jaza mai ita talauci, saboda yan kuɗin da ke hannunka zaka je ka saka wani ya ci. So wannan ya sanya muka ga cewa lallai al'ummar mu tana cikin talauci yanzu haka da damuwa. Sannan kuma wasu daga cikin magidanta suna da iyali, mafi yawanci kusan in ce kashi 90 na ɗarin wanda suke caca suna da iyali, kuma iyalinsu suna koka ma hukumar Hizba a lokaci bayan lokaci ba ma su zama gida. Wasu ma suna albashinsu ma da sun ɗauka sai gidan caca, saboda sai da magani ya halatta addinin Musulunci. Amma dai kalaman da suke a lokacin sai da magungunan nasu kalamai ne da suka ci karo da ɗabi'a ta Musulmi, kuma ta ci karo da ɗabi'ar Malam Bahaushe. Malam Bahaushe mutum ne mai kunya, amma kuma su zaki ji maganganun da suke na batsa, maganganu na rashin kan gado. Mutum zai iya tahowa da shi da surukar shi a mota zai kai ta gida, kila ta zo ziyarar gidansu. Dalili na iya sa ya ɗauko ɗiyar shi mai girma wanda ta isa aure, kuma wata tana gidan auren ma, kila ta zo ziyara ce, bari in kai ki gida a mota saboda mijinki bai zo ɗaukar ki ko wani abu makamancin wannan. Dalili na iya sa ka ɗauko mahaifiyarka ko wata wadda kake matuƙar jin nauyinta da kunyarta, amma wallahi idan ka zo wucewa ka ji maganganun da waɗannan mutanen suke yi, sai ka ga kamar ka niɗe saboda zunzurutun kunya da takaicin abin da suke faɗa a bakunansu.
To malam, yaushe ake sa ran wannan doka za ta fara aiki gadan-gadan?
To ai duk daga lokacin da muka fitar da dokokin duka masu fara aiki.
To malam, takamaimai menene hukuncin duk wanda ya karya wannan dokoki?
To duk wanda ya karya wannan dokoki akwai hukunce-hukunce a kansa. Akwai hukunce-hukunce wanda a su wannan ba za a faɗe su ba kai tsaye, don ba akwai hukuncin da ba a faɗi sai dai in mutum ya aiwata ya gani. Amma dai cewa lallai akwai hukunci, duk lokacin da aka sa doka an san cewa akwai hukunci a ƙarƙashin wannan dokar.